أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa zuwa ga ci gaba da karatunmu na wato gyaran ruhi, inda muke kawo muku daga cikin littafin Risalatul Huquq na Imam Ali Zainal Abidin, wanda za mu ji, wanda muka fara ji wato haƙoƙa waɗanda suke akan mutum daga haƙƙin Ubangiji a kanmu, sannan muka zo kan haƙƙin ita nafsu ɗin, haƙƙi da ita nafsu ɗin take da haƙƙi a kanmu na cewa mu yi tasarrufi da ita zuwa ga yi wa Allah ɗa'a. To bayan wannan ɗin, bayan shi haƙƙin nafsu ɗin, to yanzu daman mun ji yadda cewa idan ita nafsu ɗin muka samu ta gyaru, idan har Allah ya taimake mu da taimakon Ubangiji, ita wannan nafsu ɗin muka samu ta gyaru, to komai ma zai gyaru, komai zai tafi yadda ake so. Dukkanin wasu abubuwa da muke tasarrufi da su wajen yi wa Allah da'a, to zai zama gaba ɗaya sulukinmu za mu shiga sulukin annabawa da manzanni da salihan bayi. To a yau za mu ci gaba, za mu ɗora a kan haƙƙun lisan, wato haƙƙi na wannan harshe da muke amfani da shi wajen yin magana. Wannan harshen da muke gani, wanda kawai muke ganin cewa kamar ba wani abu ba ne ba, wanda wani abu ne, wani abu ne da shi mutum zai iya aikata aikin alkhairi, da shi mutum zai iya aikata aikin sharri, wa iyazu billah. Wannan harshe din wanda har ma Hausawa sukan yi wata karin magana su ce baki shi ke yanka wuya. Ba maganar baki ba ne, magana ce ta harshe, da shi ne ke talaffuz, shi ne ke fito da abin da ke a zuciya, shi ne ke fito da abin da ke a zuciya. To idan ban nan bakin ya yanka wuya, to kuma ai shi kenan, mutum babu wuya, ba mutum kenan. To shine za mu ji yadda Imam zai faɗa mana haƙƙin da harshen mu yake da shi, ta yaya za mu iya tasarrufi, ta yaya za mu iya aiki da harshen mu wajen yi wa Allah ɗa'a da kuma mu'amala da ‘yan uwanmu mutane. Wanda za mu ga cewa akwai wasu mutane waɗanda ba sa kiyaye harshe, wa iyaz billah. Za ga su duk inda suka zanna ca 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 magana, magana, an tambaye su magana, ba a tambaye su ba magana, an gayyace su magana, ba a gayyace su ba magana, komai suna shiga, komai, da inda ya kamata a yi magana da inda bai kamata ba a yi magana, su ko ina kawai alasawa, ko ina daidai ne. Wannan kuma wanda ba sifa ce ta mumini ba, ya yawaita maganganu, ya yawai duk inda aka zana da an je mana shi za a ce a ga wani can. Wannan ba sifa ce ta mumini ba, ba sifa ce ta mutanen kirki ba, ba sifa ce ta salihan bayi ba, ba sifa ce ta annabawa ba, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala yana so mi koyi da annabawa da salihan bayi. Wanda ya zo a hadisi daga Amirul Muminin Ali bin Abi Talib, inda yake cewa man kathura kalamuhu, man kathura kalamuhu khasura qad'uhu, man kathura kalamuhu kathura qad'uhu. Wato dukkanin wanda maganganun shi suka yawa, ko kuma magana duk inda ya samu kanshi, ai shi kawai magana zai ta surutu, ba a tambaye shi ba surutu. To Imam ne ya ce kuskuren shi za su yawaita, da ya yi magana zai fara kuskure, da ya yi magana sai a fara, har mutane ba su da ya fara mai mutane su fara ganin kai, haba wannan ya cika surutu, wai wannan ba zai iya controlling bakinsa ba, wannan ba zai iya tasarrufi da bakinsa ba, kaza kaza, hatta mutane ma har su gaji da kai. To bayan wannan ma kuma idan kuskuren ka suka yawaita, me zai zama? Imam ya ce wa man kathura qada'uhu Qalla haya'uhu, wanda dukkanin kurakuran shi suka yawaita, to fa kunyar shi tana raguwa. Idan ka cika magana, kurakurai za su yawaita. Idan kurakurai suka yawaita, to fa kunya tana raguwa. Wanda kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa na daga cikin sifa ta mumini kunya, wanda har yake cewa wanda ba shi da kunya ba mumini ba ne ba, wanda ba shi da kunya ba shi da imani. Wato kunya tana da gayar muhimmanci, mutum ya zama yana da kunya. Wadda wa iyaz billah, a yanzu har akwai waɗanda su suna ganin cewa ma rashin kunya kamar ado ne cikin mata da maza ɗin duka. Wai mutum zai ga cewa ga shi yasa ga tabarruji yayi yawa. Mace wanda addini ya killace ta, ya ɗaga darajar mace, ya ba ta dukkanin wasu kamalat, amma kuma kai akwai a ƙurfi ma za mu ga cewa har ma idan aka ga mace ta yi wani abu sai a kai, amma in namiji ne sai a ce a kai ƙyale shi, ba wani abu ne, za a ga ba wani abu ba ne ba. Wato har ma ana keɓance mace da kunya. In ta yi wata magana za a ce ke baki da kunya ne. Amma za mu ga yanzu matan ma sun fi yawa wajen rashin kunya. Mace tana ji tana gani, yanzu za ga yawancin mata musamman a yankunan mu, za mu ga gyale mace ta yafo gida. Mutanen da gyalensu tamkar da hijabi ne, ko mu ce ma ya fi wasu hijaban na yanzu, za su yafa shi su rufe gaba ɗaya jikinsu. Aka zo ana samun wai ci gaba, wai ci gaba ne ya zama an fara lalage shi, har ya zama yanzu ma abin da za gani mace ta san kawai gyalan ma yanzu sai dai kawai a yafa shi kamar wannan abin haka nan nawa, a yafa shi haka, ga yanayin ɗinkin sai a hankali, tabarruji. To duk ne yake haifar da wannan abin? Rashin kunya. To kuma dukkanin wanda bai da kunya to bai da imani, wa iyazu billah. Wanda za mu ga shi ma maza, za mu ga mutum wai shi har gani yake shi yanzu ado ma zai yi da rashin kunya. Kai ni fa ban da kunya, har mutum da bakin shi ba, kai ni fa ban da kunya. To fa kaman nafs, kaman yana so ya ce ne kai ni fa ban da imani, wanda ko bai kamata ba. Kai ni fa ban da imani, kaman in ka ce kai ni fa ban da kunya, kaman kana nufin cewa kai ni fa ban da imani. To a wannan hadisi na Imam muke cewa man da kurakuran shi suka yawaita, to kunya shi za ta ragu. Imam ya ci gaba da cewa to wa man qalla haya'uhu qalla wara'uhu, wato wanda kuma kunyar shi ta yawaita, wanda kunyar shi ta ragaita kai, to ya zama cewa kunyar shi yanzu bai da kunya, to fa jin tsoron ubangijin shi ba zai ragu, jin tsoron ubangijinsa zai ragu. Wa iyaz billah. Ku ji fa abin fa ya zo fa tun daga mutum in ya ci gaba da magana, in ya yawaita maganganu, me zai haifa mishi? Zai haifa mishi da me? Kurakuran shi za su yawaita. Idan kurakuran shi suka yawaita, sai zama kunyar shi ta ragu. Duk wanda kuma kunyar shi ta ragu, to fa tsoron ubangijin shi zai ragu. Saboda to ai in ba ka da kunya ba ka da imani. Dukkanin ko wani mutum mara imani, to da'a shi ga Ubangiji za ta ragu. Imam ya ci gaba da cewa to kuma wa man qalla wara'uhu mata qalbuhu, mata qalbu, wato wanda jin tsoron ubangijinsa ya ragu, to fa zuciyar shi ta mutu, zuciyar shi ta mutu. Yake cewa ƙarshen hadisin yake cewa wa man mata qalbuhu da kalanna, wanda kuma zuciyar shi ta mutu, to lafi da menene kuma daman ya daina ya daina yi wa Allah da'a, to zuciyar shi ta mutu. Daga ƙarshe ne wa iyaz billah sai dai wuta, wanda kuma ba shi ba ne gayar mu zuwa wannan duniya, ba shi ba ne ba yawaita magana ca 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 ca, ba shi ba ne ke zama kana da duk in kai har ma ya zama na cewa idan ka kasance ba ka da yawan maganganu, har ma mutane sukan yawaita girmama ka. Kai idan ma mutum ya ja ka da wani fada ko ya ja ka da kana yana so ya tunzara ka kai magana, in ya ga kayi mai shiru, wallahi ya fi jin tsoronka da ka biye mishi, ya fi jin tsoronka. Mutum ya zo Yana ta tsokanar ka, ai kaza, ai wani kaza, sai ka ja bakin ka kai shiru, sai ga ka koma gefe ka yi shiru. To wallahi sai ya fi jin tsoron ka. To shiru alkhairi ne, amma kar ya zama ko ina ka zama kamar baka da aiki sai magana, magana wacce ta dace da kai. Har akwai magana da ta dace ka yi ta, in dai ba ta da amfani a gurin da za ka yi ta, to gwanda ka yi shiru ya fita. Saboda mai sauri ne, babu gurin zuwa, kaga babu amfani kenan. Dukkanin kuma mutum mai hankali yana yin aiki ne wanda yake da me, wanda yake da hadafi. To wannan kenan abin da za mu amfana daga hadisin Imam Ali salamullahi alaihi. To insha Allah dai kada ya zama mun tsawaita magana din, za mu shiga kai tsaye cikin shi haƙƙi da yake da ya rataya a wuyanmu da na shi wannan lisan, wato harshe din. Imam ke cewa wa amma haƙƙul lisan, wato amma shi haƙƙi na harshen mu, fa ikramuhu anil khana, wato mu girma ko kuma mu girmama shi, ko kuma mu zama cewa mun kuɓutar da shi daga mi khana. Me ake nufi da wannan kalma? Wannan kalma me take nufi? Khana wato yana nufin cewa alfuhshu fil kalam, wato khana yana nufin cewa da mutum ya buɗe baki kawai alfasha ne, zagi ne, yi ma gulma ne, ko wani abu, ko dukkanin wani abu da ya tattara alfasha ta tattara shi, to da ya buɗe baki shi za a ji. To Imam yake cewa ka kuɓutar da harshenka daga shi wannan. Wa ta'awiduhu alkhair, sai idan ka kuɓutar da shi daga to sai kuma ka kai shi zuwa ga me? Alkhairi, wato ka musanya shi zuwa ga alkhairi bayan ka kuɓutar da shi daga wancan. Wa tarkul fudulil lati la fa'idata laha, wato ka bar dukkanin wasu abubuwa waɗanda ma za ka yi maganin amma ba shi da amfani, ya ce to ka bar shi. Wa tarkul fudulil lati la fa'idata laha. Wal birru bin nas, wato ya zama cewa a maganganunka a riƙa jin girmamawa, girmamawa, kana girmama mutane. Wa husnul qawli fihim, wato ka riƙa yin maganganu na alkhairi ga mutane. Husnul qawl, duk in za ka yi magana a ji ka faɗi alkhairin mutum ne ba sharri. Wanda wa iyaz billah yanzu mun zo wani zamani wanda mutane rige-rigen ya ɗauko shari suke domin su ma su watsa. So suke su je yau, so suke su zama wakilan shaidan, inda shaidan shi ke ba su aiki. Yanzu mutum ya zama shaidani kenan, kamar yadda Imam ya abbara shi a cikin Arba'una Hadis. Yanzu ka zama cikin waɗanda ke taimakawa shaidani. Yanzu kai kaga an yi magana wani ai kai ka ɗauko shiru, ka ɗauko zaka je ka gaya mishi, wa ya saka ka fashi ya ji da kunnensa, ko kuma ka ji, ko kuma kawai ka ɗauko wani abu na sharri ka watsa shi cikin al'umma. Sai wacce to yake cewa to wannan ba shi da kyau ga mutum. Shine Imam ya ci gaba da cewa wa hamluhu alal adab, wato ka riƙe shi zuwa ga ladubba, adab, ya zama kana da ladabi. Idan za ka yi magana a ji ladabi, idan za ka yi magana a ji ladabi. Wannan shine koyarwar Ahlul Baiti, shine abin da Ahlul Baiti ta saka koya mana. Dukkanin sulukinmu gaba ɗaya ya zama cewa akwai ladabi. Tafiyar mu, maganar mu da manya, maganar mu tsakanin mu da waɗanda suke a shekarun mu, maganganun mu tsakanin waɗanda muka girma, maganganun mu da iyalanmu da iyayenmu da dukkanin waɗansu waɗanda Ubangiji ya jarabce mu mu rayuwa da su, ya zama cewa a ji ladabi a ciki. Wa ijma'uhu illa li mawdi'il haja wal manfa'a lid-din wa dunya, wato dukkanin waɗannan abin ka tattaro su, ka haɗa su kaɗai inda za ka buɗe baki ka yi magana sai gurin da za su yi amfani, waɗannan gurin da ya zama cewa an buƙaci ka yi magana ɗin, idan ma an buƙata kenan, gurin da ne aka buƙaci ka yi magana, inda aka buƙata ma sai idan gurin tana da amfani. Ko da an buƙata, idan ba ta da amfani kenan wani abu ne kamar ba shi da fa'ida. Ko da ana buƙatar ka yi magana, amma in kai maganan ba za ta zama mai amfani ba, to kar ka yi. Ya zama cewa ka yi magana a gurin da take da amfani, abin da ya shafi Al'amarin addini da kuma abin da ya shafi na lahira, duniya da lahira. Ya ce wa ifa'uhu min al-fudul al-qalilati al-fa'idati allati la yu'manu dararuha ma'a qillati a'idatiha, wa yu'addu shahidul aql wa dalil alayhi wa tanzihul aqil bi aqlihi. A nan wurin Imam yake cewa to dukkanin waɗannan al'amurra ya zama cewa duk inda za ka yi magana ɗin ya zama gurin da aka buƙaci ka yi magana ne. Inda za ka yi magana ba wai sai kuma gurin da ya zama da cewa lalura ta kama dole, ƙila shaida ce za ka bada, in ba ka yi magana ba za a iya zaluntar wani mutum. Yake cewa to a nan gurin abin da ya kamata ka yi shine ne ka yi magana, saboda anan tana da amfani, domin me? Za ka kuɓutar da wani wanda za a yi mai hukunci ba tare da haƙƙi ba, wato ka kuɓutar da shi, sannan ka kuɓutar da wanda zai yanke hukunci ɗin. To wannan shine abin da Imam ke cewa. To da ƙarshe dukkanin waɗannan abubuwan da za ka ke cewa kuma ka ƙawata harshenka, ka ƙawata shi, wato ka yi mishi kwalliya da kayi magana za a ce masha Allah, da kayi har mutane ma jira suke su ji kayi magana, saboda babu abin da ke fitowa daga bakinka in ba alkhairi ba, babu abin da ke fitowa daga lafuzanka in ba alkhairi ba. To har mutane ma saurara za su riƙa yi, jira za su riƙa yi su ji cewa yau ka furta wata magana, suna wawasu, suna wawasun saurare, domin me za ta amfane su. Ce to Imam ke cewa to da wannan al'amura din ba za ka samu wannan lamarin ba sai idan ka nemi taimakon Ubangiji, wanda yake cewa daga ƙarshe ke cewa wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Cewa to dukkanin waɗannan abin, ya kai wannan bawa mai rauni, ka nemi tsarin Ubangiji, domin Ubangiji kaɗai shine wanda zai iya tsare ka daga faɗawa waɗannan, ko in ce wannan halaka ɗin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala baiti tayyibin tahirin.